Bismillahirrahmanirrahim. Ali Jarumi, kashi na 11. A gida ne da na dawo na gwada fingerprints ɗin da na samu daga kwalban turaren da na bata ta riƙe. Ganin sun yi matching da sauran ya sa raina ya yi fari, saboda na tabbatar kwanan nan zan binciko sirrin da idan har na yi nasara zan zamo ɗaya daga cikin manyan waɗanda ake ji da su a duniyar bincike da jarida. A duniyar bincike da jarida. Sai dai ina ji a jikina akwai abu guda ɗaya da ya kamata na gano kafin haƙata ta cimma ruwa. Ban ɗaki na wuce kai tsaye na watsa ruwa. Bayan na fito ne na kimtsa kaina cikin wasu ƙananan kaya, sannan na ɗauko 'yar ƙaramar bindigar da na aro na cusa ta a tsakanin bel ɗina da wandona da na ɗaura. Duk da kasancewar dare ne, ko kaɗan ban ji tsoron fita ba a daidai wannan lokacin, saboda ina tunanin wannan shine mafi cancantar lokacin da ya kamata na isa wurin. Hanyar Zaria na nufa cikin matsanancin gudu, sai dai na kasa kwantar da hankalina sakamakon hangen bayana ta miro da nake ko zan hangi mutumin da ke bibiya na yana biye da ni. Wannan karan amma ban ga alamarsa ba. Tunanin zan iya wuce wajen ne sakamakon masifaffen gudun da nake yi ya sa ni rage tafiyar da nake har na isa wurin. A gefe na ajiye motar, sannan na kutsa kaina gidan gonar cikin matsanancin duhun daren. Tsoro ne ya ziyarci zuciyata. Tsintar kaina na yi ina waige-waigen bayana kar aljani ya fito min, amma shiru. Sai a sannan kuma na tuna da bindigar da ke maƙale a ƙuguna. Wani ƙarin kuzari na ji ya zo min cikin taƙama da kwanciyar hankali na durfafi ginin da ke tsakiyar gonar ta hanyar bin wata 'yar siririyar hanya. Da farko na yi niyyar kunna 'yar ƙaramar tocilar da ke jikina, wato tocilar wayata, amma sakamakon ba na so mutane su hangi hasken daga titi ya sa ni kau da wannan tunanin har sai da na isa ginin. A kulle na iske ƙofar shiga ciki, sai dai ban sha wahala ba wajen buɗe ƙofar domin tuni na ƙware wajen buɗe irin waɗannan ƙofofin. Sai a sannan na kunna fitilar wayar ina haskaka kowane sashi na ɗakin. A gefen haguna na hangi wata makekiyar akwati ta katako ajiye a ƙasa. Idan ka ɗauke wannan akwatin, babu komai a ɗakin sai taga da ke ɗaya sashin na ɗakin suna fuskantar juna da ƙofa. Akwatin na nufa da niyyar buɗe ta, amma sai na iske ta a kulle da wani ƙaton kwaɗo. Na jima kana na sha wahala kafin na samu damar buɗe kwaɗon. Wani wari ne ya ziyarci hancina lokacin da na buɗe ƙwarangwal ɗin mutum ne shimfiɗe a ciki, babu ta yadda za a yi ka gane ko wane ne. Tun daga ƙafa na fara haska ƙwarangwal ɗin har zuwa kansa. A daidai goshinsa, tsakanin kwarmin idanunsa biyu, wani ɗan rami ne wanda na tabbatar da cewa na harsashi ne da aka harbe shi da shi. Tunanin irin rama wulaƙanci da cin mutuncin da ubangidana Ibrahim Atiku ya min ne ya sa ni murmushi, ganin yadda na binciko abin da yake tunanin ba mai yiwuwa ba ne. Tabbas yanzu kam na gama warware komai da ƙwararan hujjoji. Kamar yadda na saba ji a jikina yawancin lokuta idan wani na kallona, hakan yanzu ma nake ji. Hakan yanzu ma nake ji. Kamar da mutum a bayana, waigowar da zan yi ya yi daidai da lokacin da aka kunna ƙwan lantarkin da ke ɗakin. Hakan ta sa ni sakin murfin akwatin da ƙarfi ta koma ta rufe. Mutumin da ke bibiya ta ne tsaye a bakin ƙofar, hannunsa riƙe da bindiga. Ya yi shiga cikin baƙaƙen kaya kamar dai yadda na gan shi a lokacin da na fito a ɗakin Laila. Sai dai wannan karon babu baƙin gilas a idanunsa. Sosai na tsorata da yanayinsa, musamman ganin yadda ya saita bindigar tasa a ƙirjina, saitin zuciya. Ko kaɗan babu alamar annuri ko fara'a a tattare da shi. Hakan ne ta sa na ƙara tabbatarwa da kaina ba lallai na sha ba. Bayan na miƙe tsaye ne haɗe da ɗaga hannuwana sama alamar saranda, sai na ji tsoro da ke cikin zuciyata ya kau. Tsintar kaina na yi ina mai cewa, "Hajiya Fatima Jahid, babu shakka dama ina tsammanin ki Na sani kina biye da ni da fitilar motarki a kashe. Kin kusa makara domin tuni har na gama abin da ya kawo ni, ina shirin fita kika riske da ni. Da ni kai ne to tabbas da tuni na fara bankwana da duniya domin babu makawa yau ɗin nan sai na kashe ka, ta ce da ni. Na sani, na ce da ita. Ƙwaƙwalwata ce ta fara aikin neman mafita kafin daga bisani na ɗora da cewa, kafin ki kashe ni zan so ki bani damar faɗar wasu abubuwa. Ɗan wasu daƙiƙai ba tare da ta ce da ni ƙala ba, sai ma zuba min na mujiya da ta yi idanunta ba sa ko ƙiftawa. Daga kai daga kaina ba sa ko ƙiftawa daga kaina. Daga bisani ta numfasa haɗe da cewa, ina jin ka, amma ka tabbatar ka taƙaita domin tuni na fara ƙaguwa da na kashe ka. Kar ki damu, za ki cika burinki a kaina kafin gari ya waye. Ya ishe ka haka, ka faɗi abin da kake son faɗa ko kuma yanzun nan na aika da kai lahira. To, na ce da ita a lokacin da na jingina da jikin bango idanuna a ƙasa suna kallon wajen da na ajiye bindigata, sai dai na tabbata ba ni da damar ɗauko ta sakamakon atakin ɗina da ta yi. Babu shakka ya kamata na siyo wa kaina lokaci, don haka ne ma ya sa na fara daga farko a lokacin da na ɗago kaina ina kallon ta. Labarina na da tsayi, zan so ki yi min uzurin sauraro. Babu ruwana da tsayinsa, ka san yadda za ka yi ka mai da shi gajere. To, shekara 3 da suka shuɗe, akwai wani abokina da ke garin Kaduna da ya taɓa gayyata ta ɗaurin auren kawunsa Alhaji Jahid Auwal. Na tabbata kin san abokin nawa. A wajen ɗaurin auren naku ne na ganki, a nan na ji sunanki Fatima. Bayan watanni 3 da aurenku, sai na samu labarin a kafafen yaɗa labaru cewa an sace ki sannan aka buƙaci maƙudan kuɗaɗe a wajen mijin naki, kimanin miliyan 10. Saboda tsabar yana son ki, shi kuma ya biya kuɗin, amma duk da haka suka kashe ki sai gawarki ya tsinta. Sati na 2 da suka gabata kuma na kai ziyara Kairat Night Club, to a nan ne kuma na ganki. Da farko kasa gano wajen da na san ki na yi, sai daga baya bayan na ƙarasa gida na so na gamsar da zuciyata cewa ba ke ɗin ba ce saboda na san ba a mutuwa a dawo, amma na kasa. Duk da waɗannan surutan banzan da nake cika ta da su, ina yin su ne domin siya wa kaina lokaci. A zuciyata ina Allah Allah na samu hanyar da zan kuɓuta. Shi ya sa ma na raba hankalina gida biyu. Ɗaya ina amfani da shi wajen surutan a yayin da ɗayan kuma ya shiga sacin, wato binciken mafita. Sai ku, shiru na yi a lokacin da na ga ta baro jikin ƙofar sannan ta ƙara taku biyu zuwa sashena sannan ta tsaya. Mu je. Babu shakka na lura da cewa tana son ta ji labarin ko don ta san ta yadda aka yi na gano ta, ko don ta bi ta toshe duk wasu hanyoyin da na bi wajen gano ta saboda gaba bayan ta kashe ni, bayan ta kashe ni, saboda gaba bayan ta kashe ni. Yauwa, kamar yadda na faɗa miki, zuciyata ce ke ingiza ni take raya min cewa ke ce Fatima Jahid. Wannan dalilin ya sa na kira ubangidana nake faɗa masa, amma sai yake faɗa min cewa ba ke ba ce domin Fatima Jahid an kashe ta kuma har yanzu gawarki na gidansa a ajiye. Ko kaɗan ban gamsu da abin da ya faɗa min ba. Hakan ta sa na yanke shawarar zuwa gidan Jahid ɗin ganin gawar. Yau kwana 3 kenan da zuwa na gidan ganin gawar, sai dai na yi rashin sa'a Jahid ya kama ni a gidan. Na tsorata sosai lokacin da hakan ta sa na faɗa masa dalilin zuwa na gidansa. Maimakon ya damƙa ni ga 'yan sanda ko kotu sai ya ce da ni ya bani sati 2, wato kwanaki 14, na tabbatar wa duniya cewa ke ce matarsa ta asali. A lokacin ni kaina na san hakan ba mai yiwuwa ba ne, amma duk da hakan ban karaya ba na fara bincike a kanki. Ko za ki so ki ji yadda na gudanar da binciken? Ina jin ka. Ɗakin nake ƙarewa kallo, babu komai a cikinsa da zai taimaka min wajen kare kaina. Takaici ne ya ziyarci zuciyata, ko kaɗan ba mutuwar ce nake tsoro ba, amma a ce wai mace ce ta kashe ni abin da ciwo gaskiya. Kuma na tabbata irin kisan wulaƙancin nan za ta min mafi muni. Ci gaba mana, ta ce da ni. Da farko zan warware basajar da kika yi Ke ce Hadiza Abdullahi Adamli, wannan shine asalin sunanki ba Jamila ko Fatima ba. Sannan ke 'yan biyu ce, sunan 'yar uwarki Zainab Abdullahi Adamli, kuma kuna matuƙar kama da juna, sannan ku kaɗai iyayenku suka mallaka waɗanda suka mutu sanadiyyar hatsarin mota. Kun taso ba ku san kowa ba a danginku, hakan ta sa wata maƙociyarku Hajiya Jummai ta ci gaba da riƙe ku, amma saboda rashin godiya irin taki kika gudu da 'yar uwarki kuka bar ta. Bayan kun gudu ne daga baya kowaccenku ta kama gabanta, inda ke kika haɗu da Abubakar Garba kuka fara soyayya duk da kasancewarsa ɗan iska zaune gari banza. Daga baya kuma kika haɗu da Jahid Auwal a ɗaya daga cikin restaurant ɗin da kika yi aiki, ya nuna yana son ki kika amince, ba wai don ke kina son sa ba sai don wani dalili naki da ke kaɗai kika bar wa kanki sani. Daga baya kuma kika shirya wani plan ɗinki da Abubakar inda kika aiko masa da ya je gidan karuwai ya duba Zainab ko tana nan. Bayan ya dubo ta ya faɗa miki shine kika taho daga Kaduna kika tafi da ita wajensa, wato shi Abubakar ɗin, kuka ɓoye ta, sannan kika sace kanki a matsayin ɓarayi. A matsayin ɓarayi ne suka sace ki da haɗin bakin Abubakar kuka aika wa Jahid akan idan yana son a dawo masa da ke sai ya biya miliyan 10. Shi kuma saboda tsantsar begenki da yake ya biya kuɗin. Ku kuma sai kuka kashe Zainab 'yar uwarki kuka ajiye masa gawarta ya zo ya ɗauka a tunaninsa ke ce sakamakon matsananciyar kamanni da kuka yi. Ya kika ce game da binciken nawa? Ya kika ce game da binciken nawa? Kai ƙarshe ne a duniyar jarida da binciken ta ce da ni. Kai ƙarshe ne a duniyar jarida da bincike ta ce da ni. Murmushi ne ya suɓuce min jin wannan sunan da ta kira ni da shi. Au, wai murna kake don na kira ka da haka? To ka daina. Wai ma tsaya, kana jin akwai wani mutum mai hankali da zai gamsu da duk waɗannan ƙirƙirarrun labarin da ka tsara? Alƙali zai yarda da batuna domin kuwa ina da hujjoji. Wane alƙalin? Na kotu man. Yi min shiru, ai yanzu haka kana kotun daga nan sai lahira. Ta ce da ni. Mu haɗu a kashi na gaba a wannan labari mai suna Ali Jarumi. Kar a manta a danna mana subscribe domin ta haka ne za a ci gaba da samun shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗora.